Za mu sa hannu a aikin da muka tantance muka ba kamfuna guda biyu wanda ake ce Marantis Group da kuma Fayetta. Wannan kamfuna guda biyu suna ɗaya daga cikin kamfunan da muka ga ya dace mu ba su aiki. Wannan aiki ne na hanyoyi da ke nan cikin garin Gusau, wanda su ne na farko wanda za mu fara yi kafin mu je sauran ƙananan hukumomi 14, insha Allah. Kamar yadda aka sani, yau duk wanda ya shigo Zamfara ya san cewa akwai matsala na hanyoyi, wanda abun kunya ne a ce gari wanda yake kuma shi ne babban birnin jiha a ce ba mu da titi guda wanda za mu yi alfahari da shi. Wannan bai dace ba. Saboda haka na ga ya kamata mu yi yunƙuri, mu yi abin da ya kamata wanda shi ne zai fara kawo mutane sauƙi na mu'amala da tafiye-tafiye a cikin wannan gari namu da kuma sauran ƙananan hukumomi guda 14 da ke wannan jiha. Wani yana ɗaya daga cikin ƙudurin da nema al'umma na kan cewa za mu canza wannan jiha tamu ya zamanto cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ake alfahari da su a Najeriya, wanda in ka je kowane jiha za ka tabbatar da cewa eh, ballantana ma babban birnin wannan jiha. Saboda haka da yin wannan tunani na zaɓo wani ƙwararren mutum wanda mai amana ne, mai gaskiya ne, kuma ya san aikin da yake yi, na bashi ɗaya daga cikin mutanen da suke bani shawarwari bisa ga irin waɗannan ayyuka wanda zai kawo canji a rayuwar al'umma a wannan jiha, shi ne Architect Ibrahim Agigi. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba mu haɗin kai. Mun zo ne kamar yadda muke cewa ko da yaushe ceton al'umma, mun zo ne mu yi gyara, mun zo ne mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wanda al'umma baki ɗaya za su yi alfahari da wannan gwamnati insha Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare mu baki ɗaya da mu ba da haɗin kanmu don ci gaban jihar Zamfara. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne, siyasa an riga an yi an wuce. Yanzu abin da ya kamata mutane su lura shine in dai kana da kishin wannan jiha, to ka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki al'ummar jihar Zamfara. A bari idan lokacin siyasa ya zo, wannan lokaci sai a siyasa. Amma yanzu Allah ya ba mu wannan mulki, in dai kana kishin al'umma kuma Zamfara ce a gabanka, to ka aje duk wasu wuƙaƙenka ko wasu takubbanka na adawa, ka zo a haɗa hannu a taimaki al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan jihar Zamfara, ko kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan APC ne, ko baka siyasa amma kana son cin gaban al'umma, to ka biyo ka ba mu haɗin kai, da ikon Allah za mu canza Zamfara. Zan amfani da wannan dama in ƙara kira ga ma'aikata. Na farko, mu tuna Allah ya kawo mu wannan wuri, kuma mu ji tsoron Allah, kuma mu yi abin da ya kamata. Kullum ba wai abin da zan samu ba ne ba, a'a, menene wanda zan yi wanda al'umma za su ji daɗi, zai kawo sauƙi ga al'umma, zai kawo ci gaba ga wannan jiha da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka ina godiya da kuma fatan Allah ya ba mu ikon ci gaba da Kyautata ma al'umma a wannan lokaci namu. Assalamu alaikum.
To the representative of Ranches Group, who is a director in the company, in the person of Samson David. May I invite Samson David for this important contribution.
On behalf of the Zamfara State government, formally hand over the signed agreement, and the Zamfara State government looks forward to a diligent and judicious execution of the projects as contained in this document.
Please put your hands together for His Excellency the Zamfara State Government for this feat.